Digit na farkon nan mu yi dividing da divisor ɗinmu. So 8 divided by 2, wato kasa takwas kenan gida biyu, zai ba mu huɗu, wato 4. So muka yi dividing, dama za a yi multiplying back. So 4 times 2 zai ba mu 8. To nan wajen tunda muna da 8.2, nan gurin tunda babu komi, za mu iya mai da shi ya zama 0.0, tunda 8.0 ɗaya yake da 8. So muka mai da shi 8.0 saboda a samu a yi subtraction cikin sauƙi. So sai mu yi subtracting ɗin wannan number, 8.2 minus 8.0. Dama daga nan za mu fara. So 2 minus 0 muna da 2, point mu yana nan. Sannan 8 minus 8 muna da 0. So mun gama. Yanzu sai mu sake duba mu ga wannan 0.2 ɗin za mu iya dividing nashi by 2, zai yi dividing. So 0.2 by 2 muna da 1, sai mu saka 0.1 ɗinmu. Tunda nan wajen 0.2 by 2 muna da 0.1 ne, zai ba mu 0.1. So 0.1 plus 4 ɗin nan shine ya zama 4.1, shine a nan kenan. So muka yi multiplying back, 1 times 2 ɗinmu ko kuma 0.1 times 2 ɗinmu zai da mana da 0.2 ɗinmu, ta yadda idan muka yi subtracting zai ba mu 0. So in ya riga da ya ba da 0, ka gama division ɗinka. So final answer naka shine wannan 4.1. So therefore 8.2 divided by 2 is equals to 4.1. Wannan shine yadda ake dividing numbers da suke da decimal points. So zan bar muku number 2 and 3 ku gwada. Kada ku manta, idan ba ku yi subscribe YouTube channel ɗinmu ba, ku yi a Ajin Koyon Lissafi, sannan ku yi sharing. Mun gode.